Wasanahu ala Allah. Ɗan uwa musulmi, hudubar mu a yau tana ja mana hankali akan mu wa Allah madaukakin sarki godiya akan babban ni'ima da ya ni'imtar da mu akan wannan babbar makaranta da muka ratso, shi da watan Ramadan. Jiya ko a ce shekaran jiya muna cikin wata mai albarka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ni'imtar da mu duk alkhairan da ke cikin wannan wata muka ratso shi. Abinda muke fata shine Allah ya sabara daga cikin wanda suka dace da shi. Allah ya sabara daga cikin bayin da aka yanta. Allah ya sabara daga cikin wayanda Allah ya karɓi ibadunsu da addu'o'insu gabaki ɗaya. Ɗan uwa, wannan wata mai girma ya ba mu darasi, ya karantar da mu. Ya kamata a ce darasin da muka ɗauka a cikin shi mun ci gaba da aiwatar da shi a cikin rayuwa. Wa Allah madaukakin sarki godiya akan ni'imar da ya mana ta yin azumi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da albishir, ya ce ranar alkiyama akwai wata ƙofa daga cikin kofofin aljanna, ba wanda za su shiga aljanna ta wannan ƙofa illa sa'imun, sai dai masu azumi. Allah ka samu daga cikin su. A cikin wannan wata mun koya daga sadaka da ake ta yi. Mun san cewa ranar tashin alkiyama kowane mutum zai zo na ƙarƙashin inuwar sadakar shi ne. Idan kai sadaka a cikin sauran watanni ba ɗaya ke da sadakar da kai a cikin watan Ramadan ba, dan Allah yana linka lada linkin balinki. Mun samu ɗanɗanon imani a cikin wannan wata ta hanyar yi wa Allah Maɗaukakin sarki ɗa'a sama da sauran watanni, ta hanyar yadda muke raya darenmu da ƙiyamar lai da kuma sauran ayyuka na ibada. ‘Yan uwa masu girma, ‘yan uwa imani, a cikin watan Ramadan mun koyi darasi na haƙuri, yin haƙuri akan biyayya zuwa ga Allah, da haƙuri akan yin azumi wajen barin cin abinci da shawace-shawace. Waɗansu daga cikin ma ba sa iya azumin, da ke suka dage haka suka yi don neman Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lada, kuma Allah ya sa su daga cikin masu shiga aljanna ta wannan ƙofa. Babu shakka ‘yan uwa, mun samu haƙuri nau'i daban-daban a cikin wannan wata da ya wuce. Haƙuri wajen tsayuwa, tsayuwar sallah, ƙiyamar lai da tahajjud, wanda a sauran watanni ba ma iya yin su. Mun samu haƙuri a wajen doguwar sujada da doguwar ruku'i. Mun samu haƙuri akan nau'ika daban-daban na ibada. Wannan abu ne wanda yake gadar mana da samun jin daɗin imaninmu a cikin zukatanmu. ‘Yan uwa masu girma, ‘yan uwan imani, mun samu lokuta da dama wanda muka tsaya muka karanta Alƙur'ani a cikin wannan watan da ya wuce. Wannan ya nuna mana cewa karatun Alƙur'ani abincin ruhi ne, wani abu ne wanda yake raya zukatan al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗanda suka yi imani zukatan suka samu nutsuwa da ambaton Allah ne. Saboda haka ku saurara, da yawan ambaton Allah ne zukata suke nutsuwa. Ya kai can asarar lokutan da suka wuce mana da yawa daga cikin wannan wata wanda ba mu karanta Alkur'ani a ciki ba, ba mu wasu ayyukan alheri ba. Watan Ramadan makaranta ne yan uwa, wanda yake karantar da mu barin abubuwan da suka haramta. Sau da mutum yana yin taka tsantsa akan maganar da zai faɗa ko abin da zai aikata, barantana ma aikin saɓan Allah a cikin wannan watan. Yana taka tsantsan saboda hatta shaidanu masu tsaurin kai an ɗaure su. Saboda haka sau da yawa mutum zai gana da karsashin ibada, amma wajen saɓan Allah sai ga Allah ya taimake kana fin ƙarfin zuciyarka. Wannan darasi ne mu koya a cikin watan Ramadan wanda ya kamata mu sa shi a cikin ayyukanmu na ibada. Da yawa daga cikin samarin da suka saba kalle-kalle a cikin wannan watan sun bari, har da ma manya ba samari kaɗai ba. Da yawa da suka saba kallon film sun bari. Da yawa da suka saba sauraron waƙa a cikin watan da ya wuce sun bari. Wanda suka saba shan sigari da yawa sun bari, da shan kayan maye. Ya kamata kuma yanda ka iya bari a cikin watan Ramadan ka bari a cikin sauran rayuwarka. Ba abin da ya same ka da ka bar sa'a ma Allah a cikin wannan wata. Haka kuma idan ka ci gaba da barin waɗannan abubuwan na saban Allah, ba abin da zai rage ka illa ka riƙa jin gardi da ɗanɗanon imani a cikin zuciyarka. Alaƙarka da Ubangiji kuma ta ƙara gyaruwa. Da haka muna jan hankali yan uwa, duk wanda ya san akwai wani laifi da yake kafin Ramadan ya yi ƙoƙari ya bari cikin watan Ramadan, ya ji tsoron Allah ya bar aikata wannan laifin a cikin sauran abin da ya rage na rayuwar shi. Da yawa daga cikin mu waɗansu sun ratso wannan lokacin ne, amma ban sani ba kila shine azumin su na ƙarshe. Kuma abin da ke faruwa kenan yau da kullum. Ba da yawa ne ƴan uwanmu mun yi azumi da su, mun yi sallah da su, amma yanzu babu labarin su. Wani an ma manta da shi da kila ke tunawa. Ba wanda yake da garanti a cikin mu cewa azumin baɗi kuma da mu za a yi shi, illa wanda Allah madaukakin sarki ya kaddara rayuwar ta kai. Allah idan lokacin mu ya Allah sa mu cika da imani, Allah ya kara rayuwar mu albarka. To da haka wannan darasin da muka ɗauka kar mu yi sakaki akan shi. Duk wani abin da ka iya bari a cikin watan Ramadan kana iya barin shi ba Ramadan ba, kuma abin da zai faru. Wani ya bar shan sigari, wani ya bar sauran waƙa, wani ya bar kalle-kallen film, wani gashi ba abin da yake burge shi illa ya zauna kalli balo. Ya gane cikin watan Ramadan ɓata lokaci ne, ba zai yi ba. To ya kamata yanzu Ramadan ya wuce, duk abin da zaka yi zaman to mai amfanin ka da duniyarka da lahirarka.
Wannan shine darasin da ake ɗauka a cikin watan Ramadan, 'yan uwa. 'Yan uwa, cikin watan Ramadan mun koyi abubuwa da dama wanda ba ma yin su a cikin sauran lokuta. Abin da ake so shine shuɗewa. Malamai suka ce alamar Allah ya karɓi ayyukanka na baya na alheri a ga ka ci gaba da su. Alamar Allah ya karɓi tubanka daga abin da kai da laifi a gaba ka koma wannan saban ba. Ashe idan ka koma, wannan alama ta zaman cewa baka yi tuba tabbatacce a cikin zuciya ba. Mun koya a cikin watan Ramadan, yan uwa, abubuwa da suke masu dama da ya kamata mu riƙe su a cikin rayuwa, mu yi ƙoƙari ya zamanto mun sanya su a cikin ayyuka. Sannan mu san cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi mai baiwa ne, mai kyauta ne, kuma yana son bawansa wanda ya tuba daga aikata laifi, yana maida mashi ma zunubin da ya tara a da ya zamanto lada ne. Da haka ya waɗanda suke da bukatu sun roƙi Allah a cikin wannan wata, ya wanda kuke da rashin lafiya ta yi tsawo a jikinku, ya wanda yake Allah bai bashi aihuwa ba yana ta nema, ya wanda yake da buƙata mai tsanani ka roƙi Allah a cikin wannan wata, to albishirinka, ka riƙe shu'uri a cikin zuciyarka Allah ya karɓa. Domin Allah madaukakin sarki yayi alƙawarin amsa addu'a mai addu'a, mai azumi kai. Duk wanda yake azumi ya roki Allah madaukakin sarki, musamman lokacin buɗe baki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a ce wanda ba a bayar da ita. Kenan duk wanda ya saya da buƙata a wajen Allah madaukakin sarki kuma ya tsaya ya roki Allah akan wannan buƙata cikin watan Ramadan, to ya riƙe shu'uri, ya riƙe ji a cikin jikin shi da tunaninsa wannan buƙata ta ta amsa a wajen Allah. Ya riƙe kyauta ta wajen Allah. Wannan daga cikin dalilin samun karɓuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala akan dukkan ibada da addu'a. Da haka ƴan uwa masu girma, mu kasance masu haƙuri akan dukkan al'amari na rayuwa, akan masiba da jarabawa, haƙuri akan bin Allah. Dan idan kana son Allah ya taimake ka, sai kai abu guda biyu. Allah ya ce ista'inu bi sabri was sala, ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri da jurewa da kuma yin sallah a lokacin da za ku roki Allah bukatunku. Ya daga cikin abin da muka koya a cikin wannan wata na Ramadan, ƴan uwa, shine taimakawa waɗanda ba su da shi, taimakon masu ƙaramin ƙarfi da miskinai. Ya kamata mu ci gaba. Allah madaukakin sarki yana tausayawa waɗanda suka tausayawa waɗanda suke ban ƙasa. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kullum ku riƙa tausayin wanda ke ban ƙasa, sai wanda ke sama ya tausaya muku. Ya daga cikin abin da muka koya, ƴan uwa, a cikin wannan wata shine taimakon mutane masu rauni. Taimakon mutane masu rauni da tausaya musu, wannan yana sa zuciyar mutum ta ƙara ma'ana nutsuwa ko ta ƙara imani. Ƴan uwa masu girma, ya daga cikin abin da muka koya a cikin wannan wata yawan sadaka da yawan kyauta da yawan maganganu waɗanda suke masu tausasa zuciya. Ya kamata wannan ya zama to ɗabi'u mu ne daga cikin rayuwar mu gaba ɗaya za mu aikata yau da kullum, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyakkyawan ɗabi'a, har Allah madaukakin sarki yake ce mishi wa innaka la ala khuluqin azim, saboda tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan masu rauni, saboda taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga mabukata, saboda Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam ba mutumin da ya kai shi akan kyautar mu'amala da mutane. Shi yasa Allah ta'ala ya mishi tambarin yabo, ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, lalle kai kana kan wata babbar ɗabi'a mai girma wanda Allah yake so. To mi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ɗabi'u mu na yau da kullum, kamar yadda muke a cikin watan Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam siffanta mana siffar mai azumi, ya ce ko da wani zai zage ka ko ya buge ka, sai ka ce mishi ni azumi nake. Kenan ba a buƙatar rama. Wannan alama ce ta ɗabi'a kyaukyawa ga mai azumi. To so ake wannan ɗabi'a ta zama ɗabi'ar mu ta yau da kullum, don mu yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ya ce wa in tutihu tahtadu, shi kadai ne wanda in kuka yi koyi da shi kun shiryu, kun samu daidai. Mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwa. Ya daga cikin abin da muka koya a cikin wannan azumi da ya wuce shine biyan buƙatar waɗanda suke da buƙata. Da dama an samu waɗansu daga cikin bayin Allah wanda suke neman waɗanda ake bin su bashi su biya musu don su cire su daga cikin damuwa. Duk wanda ya cire wani daga cikin damuwa a nan duniya, Allah ta'ala ya ce zai cire shi daga cikin damuwar duniya da lahira. Waɗansu sun yi waɗannan ayyukan a cikin watan Ramadan. To mu yi ƙoƙari ya zamanto shine ɗabi'ar mu kullum, tun kuɗe mutane daga cikin bala'i da sun yi musu cikin farin ciki da murna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa arrahimuna, duk waɗanda suke masu tausayi, masu jin kai, to yarhamuhur Rahman, Allah mai jin kai yana tausayin su. Da haka yan uwa masu girma, mu kusanci mutane masu ƙaramin ƙarfi, mu san halin da suke ciki don mu taimake su a cikin rayuwarmu da ta rage a yau da kullum. Mu nemi waɗanda suke suna buƙatar taimako mu taimaka musu, ko da shawara ne. Babu wani abin da za ka yi a duniya wanda Allah ya fi so kamar ka cire ɗan uwanka musulmi daga cikin halin damuwa ko halin kunci. Wanda ya zama to ɗabi'u mu ne na yau da kullum, kamar yadda mun koyi su a cikin watan Ramadan. Haka kuma ƴan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadatar da mu ayyukan alkhairi da yawa da irin falalarsu. Daga cikin su akwai yin azumin. Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, wanda ya azumi a cikin watan Ramadan dan imani da Allah da kwaɗayin lada a wajen Allah, Allah ya gafarta mai duk abin da ya aikata na laifin shi. Ashe da jiya Ko yau ɗin nan da yawa daga cikin mu wasu kamar yau aka aike su, ba su da zunubi saboda azumin da suke cikin watan Ramadan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya tsayuwar watan Ramadan, man qama ramadana, wanda ya tsayuwa, can an ce azumi, nan an ce tsayuwa, shine sallar tarawih, sallar tahajjudi, dan imani da Allah da kuma faɗin lada a wajen Allah, shi ma Allah yana gafarta mai duk abin da ya gabatar na laifi a rayuwarsa. Ashe wannan wani abu ne na farin ciki daban daga dukkan al'umma musulmi. Muna jin Allah madaukakin sarki ya ni'imtar da mu, mun kutsa cikin wani yanayin da yake gafarta zunubin mu gabaki ɗaya. Allah sa mun dace da wannan. Ya daga cikin abin da muka koya a cikin watan Ramadan shine nana cewa naci wajen roƙo. Allah yana son bawa da ke naci a wajen addu'a. Kai ta roƙon Allah a kowane lokaci kana naci, babu kamar abin da muke a cikin watan Ramadan. So ake kullum mu yin haka. Allahu ya gadabu hina taraka al-abdu su'alihi wa bunayya adama hina yas'alu ya gadabu. Allah yakan yi hushi da bawa in yayi shiru baya cewa Allah bani. Duk wanda yake sako-sako da addu'a, Allah yana hushi da shi. Amma dan adam kuma shi in ka matsa mashi bani ne, a lokacin da yake hushi da kai. To da haka yanda muka koyi ilha'i, ma'ana naci wajen roƙon Allah, Allah ba mu kaza, Allah ba mu kaza a cikin watan Ramadan, ana son rayuwar mu gaba ɗaya ya kasance muna yawan addu'a. Allah ya ce ma ya abu bikum rabbi laula du'aukum, ubangijinku bai damu da ku ba, ba ruwan shi da ku in ba addu'a da kuke yi ba. To so ake kowa ya dawo cikin addu'a. Duk abin da ya same ka, kafin ka yi komai fara addu'a. Ko ciwo ka ji, yi addu'a gurin kafin ka je likita. Wannan ibada ce mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ita addu'a ita ce farkon ibada, kuma addu'a ibada ce babba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wannan. Ya daga cikin abin da ya kamata ƴan uwa mu dage shine duk lokacin da mutum ya samu kansa cikin wani yanayi, kafin ya tuna wani ya tuna Allah. Babu irin yanayin da zaka shiga illa face Allah madaukakin sarki shine mafi kusanci da kai, shine mafi ka maka ɗauki. Mu diba annabin Allah Yunus alaihi salam, ya samu kai cikin wani yanayi na halin da dan adam bai taba shiga ba. Gashi a cikin ruwa, gashi a cikin cikin kifi. Duk wani halin da yake ciki tana cewa ba wanda ya kusa da shi wanda zai kama ya ɗauki sai Allah. Allah madaukakin sarki kuma ya kama shi, ya ce la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Wannan kalmar da Allah madaukakin sarki ya ce fastajabna lahu wa najaynahu min gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Sai muka karɓa mishi, muka tsama da shi daga cikin damuwar. Allah ce haka muke tsame kowane mutum mai imani. Shi yasa yanda muka koya cikin watan Ramadan, yan uwa, ya zamanto a rayuwar mu ne kowane lokaci al'amuran mu gaba ɗaya mai da su zuwa ga Allah. Duk abin da ya taba ka, ya taba zuciyarka, ya taba rayuwarka, ka koma ka roki Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah madaukakin sarki zai kama ɗauki. Da wannan da muke jan hankali yan uwa, mu wa ƙasar mu addu'a, mu wa al'umma musulmi na duniya addu'a a kowane lokaci. Allah madaukakin sarki ya ba mu wannan baiwal a lokacin sallah ne, lokacin ayyukan alkhairi ne, kar mu yi sakaki da ita. Mu roki Allah madaukakin sarki ya kama da zama lafiya a cikin ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmi. Yau mu diba yadda duniya take cikin daddar, ba wanda yake da kwanciyar hankali a duniya. Wanda ma suka mallaki makami mai linzami suna cikin daddar, tsoron suke wani ya taɓa wani a cikin su ya sake shi, ko ba haka ba? Ba tsana mu da ba mu da shi. Menene ƙarfin mu? Menene dabarar mu? Shine annabi ya ga mana addu'a wa salahil mu'min. Addu'a ita ce makami mai linzami na mutanen da suke da imani. Mu musulmi ba mu da wani makami, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara illa wannan addu'a. Da haka kowane mutum ya sani cewa wajibi ne a kowane lokaci ya koma zuwa ga Allah, ya riƙa addu'a, yana roƙon Allah madaukakin sarki zama lafiya. Dan shi zama lafiyar nan idan ya kuce fa, to duk wani mutum a rayuwar shi ba zai ji daɗi ba. Dan kasuwa ba zai yi kasuwanci ba, ma'aikaci ba zai yi aiki ba, wanda yake zaune a gida gidan ba ya zaune ba, wanda yake fita ba zai fita ba. Idan aka ce zama lafiya ya kuce, to babu shi kenan, rayuwa ta lalace. Tunda yanzu muna cikin dan saura, to mu dage da addu'a kowane lokaci, mu riƙa roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu zama lafiya, ya ba al'umma musulmi zama lafiya. Wannan yaƙi da ake ciki na duniya a yanzu, fatan da muke a ƙarshe Allah ba musulunci rinjaye, Allah ya kaskantar da kafirci da fasikanci da zalunci. Allah muna roƙonka, waɗanda suke da ƙarfi ka nuna musu kafi su ƙarfi, ka ba musulunci rinjaye da musulmi a duniya gabaki ɗaya. Umu ila salatukum yarhamukumullah.